Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuhu, yan uwa masoyan shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai albarka, wato Halara Media TV, barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai yadda za ku ji ƙarin bayani daga bakin imamin mu, Imamu Shak Abdul Fatah Yola, kan wasu batutuka da Dr. Jaki yake yi akan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, makamantan yadda yake ikirarin cewar baya buƙatar taimakon annabi. Uzubillah, astaghfirullah. So za dai ku ji yadda Imam Abdul Fatah ya ja layi ga dukkan waɗanda suke da irin wannan aƙidar. Fatan Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Farko ina so in ɗan yi magana ɗaya ko biyu, sarki zaki, in ka bani dama.
No, bismillah, bismillah. Kana da dama.
Yawwa, da Allah, yawwa, na kaga duk a maganar da ake ta magana, sarki za Dr. Idris ba maƙiyin manzon Allah ba ne. To kaga wannan a fahimta su ce akan abubuwan da yake faɗa, amma mu mun san masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan ba zan manta ba, jiya ina ɗan yin scrolling na ci karo da wani bidiyon sa, wani yaro yake tambayar mahaifinsa wai mai isa Dr. Idris yake yawan sa fararen kaya. Dukkanin mu nan ba a taɓa ganin malam in ba da farin kaya ba. Wallahi buɗe bakin Malam Idris kawai sai ya ce saboda manzon Allah ya fi son fararen kaya su yake sawa. Kuma hadisi ne guda na manzon Allah da ya zo akan fararen kaya, kuma manzon Allah fararen kaya yake sawa.
Okay. Cikin video Idris ma shi yayi wannan magana.
Mutumin da daidai da a launin kaya ya zaɓi ya sa irin na manzon, sannan kuma a zo a ba
Sarki. Sarki, shi mai wannan magana ina so na ɗan yi tambaya.
Wala ya zan yi.
Wallahi.
A'a, to ai kuma kar yayi magana a gaba ne ya tafi. A tsaya sarki, zan yi tambaya. Ai kar yayi magana a gaba ne.
In ji malam wai a baka dama amma ka tsaya, wai zai shigo cikin magananka, wai mu baka dama sosai amma zai shigo cikin magananka.
Ok, to yawwa, to ai ni ma haka nake so dan ina da maganganu.
A ba dai da yawa ba, ya haƙuri, bari malam ya shigo cikin magananka, wai zai shigo.
Sarki zaki, mun bari fagen nasi ne, sun yi sukuwa yanda suke so. Muna ƙasa zuciyarmu kamar za ta fashe, muna jin.
A ka ta fashe, ka ta fashe, riƙe ta, riƙe ta.
To kuma yaushe za ka ba mu lokaci?
Eh, a taziya ne, bari na nemo wani malamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا صوركم ولكن ينظر إلى ما في قلوبكم. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A yan uwa, kun ji kaɗan daga bayanin wani yaro da ya yi wa Sheikh Nasiru Ado Musa tambayoyi. To na yanko, na gani ne dazu na yi gamuwa da wannan clip ɗin. Wai an tambayi wani yaro, ya tambayi babansa ya me yasa ne shi Idris Abdulaziz kullum yana sa farin kaya. Shi ne aka tambaye shi yake wai yana koyi da manzon Allah ne, saboda manzon Allah yana sa farin kaya. Duk da shi manzon Allah ba kullum ne yake sa farin kaya ba, yana da kayayyaki kala daban-daban da yake sawa wanda hadisai sun tabbatar. To mu dawo kan point ɗin. Wai shin alama ne na son manzon Allah ka sa farin riga? Shi wani yake nuna wa kana son manzon Allah? Alama ne na son manzon Allah ka bar dogon gemu? Alama ne na son manzon Allah dangale wando? To ajiye wayannan shiriritan a gefe tukunna. Ko sallah, ko azumi, ko zakka, ko aikin hajji bai ya nuna alaman son manzon Allah ko son Allah. Duk ba sa nunawa. Shi yasa mutane ya kamata su je su yi karatu. Yara an halakar da su. Yanzu masoyin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya kai iyayen manzan Allah wuta. Masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzan Allah mutum ne kamar sa. Masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi wai manzan Allah in yana tafiya giragizai suna yi masa inuwa, ya ce karya ne. Wannan masoyin manzan Allah ne. Awai zai jago. Saboda haka yin wa musulmi kar ku rudu. Duk munafukai da aka samu makiya manzan Allah suna sallah. Shi yasa na ce maka dan mutum yana sallah ba alama ce ta koyi da manzan Allah ba. Dan yana azumi ko yana hajji, ƙarshen karewa dai ra'asul munafiqin Abdullahi dan Salula yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana tutiya shi musulmi ne. Ƙarshe ma a filin jihadi ne ya taba mutuncin manzan Allah aka sine masa albarka. A filin daga, la in rajana ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. A filin daga. Saboda haka babu wani irin wayannan su ne za ci maka soyi da manzan so da manzan soyayyar manzan Allah shine koyi da manzan Allah. Wa ya gaya maka? Koyi da manzan Allah ba shine soyayyar manzan Allah ba. Munafukan da aka ce su munafukai ne suna sallah, sallan ma a bayan manzan Allah, suna azumi, suna zakka, wasu ma sun yi hijira. Ka fahimci zancen ko? Wasu ma ko Zulkhuwaisira nan ai a filin yaki ne, a yaki ne aka je aka kwaso ganima. Ya tashi ya gaya manzan Allah i'idil, kai adalci, baka nufi Allah da wannan rabon da kai ba. Yanzu wannan shi ma zai ce shi ma masoyi manzan Allah ne. Gashi dai har a filin, har yana zuwa yaki jihadi. Saboda haka koyi daban, soyayyar manzan Allah daban. Ka bai zancen ko? Balbari ma dai shi Zulkhuwaisira din a hadisinsa abin da manzan Allah ya faɗa ma ka gane cewa ba abin sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, ba haji ba ne. Ka fahimci zancen ko? Abin da manzon Allah ya faɗa da bakinsa, ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim. In kaga suna sallah ma saboda iya sallansu da kyan sallansu, za ka raina sallanka da iyayenka da na kakanninka. Ka duba ba su sun fi kowa ma kyan sallah. Kaga ƙarshen koyi kenan. Amma kafirai ne, munafukai ne. Wasu yamihim ma'asiya sunan kaga suna azumi ma za ka raina azuminka da na iyayenka da kakanninka. Wa qira'atuhum ma qira'atihim. In za ku ga karatun alkur'aninsu, za ku raina karatun alkur'aninku da na iyayenku, su gonaye ne wajen karatun alkur'ani. Yanzu ka dubi wannan hadisin mana yau, yaya in suna sallah, yaya in suna karatun alkur'ani, kalkale da iyayi da duk wannan gashi nan suna yi. Wannan kuma manzo Allah shekara 1400 wani haka manzo Allah ya siffanta su, haka ya siffanta su. Hadisi Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah, Imam Ahmad, Imam Malik a cikin Muwadda in sun kawo hadisin Zulkhuwaisira. An bayyana zancen ka? To saboda haka in koyi da manzon Allah kaga ai shine kai sallah, kai azumi, kai zakka. To dukka manzon Allah ya ce wa yaquluna min qawli khairul bari'a. Kullum zancen su sai abin da manzon Allah ya faɗa, kuma sunna za mu tabbatar. Manzon Allah ya ce duk ƙarya ne. Yad'una kitabullahi, suna kira zuwa ga littafin Allah, amma ba su da haɗi da littafin Allah. Littafin Allah yayi gabar su sun yi yamma. Wannan ba ni nake faɗa fa, manzon Allah ne yake faɗa a cikin hadisi. Za ka yaka cewa mutawatiri ne ma. Amma ƙarshe mai manzon Allah ya ce la yujawizu imanihim taraqihim, imanin su baya wuce makokoron nan, makokoron nan baya wucewa. An fahimci zancen? Manzon Allah kuma ya ce yamruquna min ad-dini, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga bakanta. Sun malaya uduna, in sun fita kuma ba sa dawowa. Ba wanda zai dubi iya ce iyaye manzo Allah suna wuta bai fita musulunci ba. Ba wanda zai dubi manzo ce mutum ne kamar sa bai fita daga addini ba. Yanzu mu dawo mu kwantar da sahabbai In mu ɗauko Dr. Jaki. Yau Dr. Jaki in ka ɗauki jini manzan Allah in ka bashi zai sha? Wallahi ba zai sha ba, dan yace mutum ne kamar sa. Amma sahabbai sun kwankwaɗe jinin manzan Allah. Sahabbai idan manzan Allah ya kaki, in zai yi tuf, hannayensu za su sa su tare kakin manzan Allah. Saboda son da suke wa manzan Allah su lulluɓe jikinsa. Yan izala ba za su yi wannan abun ba. Ba za su yi ba. Sahabban manzan Allah kanu yaktatilani, suna kokuwa, suna fada. In manzon Allah yana alwala, kokuwa suke yi saboda ruwan da zai ɗiga kasa ba za su bari kasa ya samu wannan tabarrukin ba, su za su tare wannan ruwan su mulmule jikinsu. Ya raba kowa sili ɗaya sili biyu, aka sake aske masa gefe ɗaya ya bai wa sahabi ya ce a raba sauran sahabbai. In aka mika masa gashi manzon zai ce me zai yi da shi? Me zai yi da shi? Amma sahabbai suna cewa wannan silin gashi na manzon Allah. Amma wannan baiwar Allah ta ɗauki ta sha jinin manzon Allah. Manzon Allah kuma bai ce mata dan me kika ce, ta ce ba ke ba ciwon ciki, ba ke ba nakuda. Bawalin manzon Allah. To wanda yana ganin manzon Allah mutum ne wa makasar jikansa ya ce yana son sa. Ahlus sunna wal jama'a kaf sun haɗu babu rabuwa akan cewa Yazidu ɗan banza ne, munafiki ne, kafiri ne, mulhidi ne. A wajen Muawiya ne ba su 'yan shi'a suka rabu. Suna sun yawa Yazid, amma mu Ahlus sunna wal jama'a Muawiya mutumin kirki ne, sahabi ne. An fahimci zancen ko? To saboda haka wani dan ka sa farin riga, so what? Farin rigan ka na banza. Farin rigan da ba zai iya girmama manzon Allah ba. Ba zai iya girmama iyayen manzon Allah ba. Kaga saboda kwakwalwarsa a toshe yake, hadi kata nan yawu yake zuba. Saboda abin da yake so ne. In ba haka ba, shi wannan balarabin lokacin da ya zo ya tambayi manzon Allah ma kafiri ne. Da ya zo ya ce mai to aina abi, ya ce abuka finnar. Har ya tafi abin bai ya sake dawa wa aina ku. Yau sakarar sama da 1400 da wani abu ba yi terere manzan Allah akan wannan abun ba, sai waye na sinannu da suka bayyana a zamanin nan. So sannan mu dawo, ina jera mana da irin soyayyen da sahabbai suke wa manzan Allah. Abdullahi Ibn Umar kafansa ya yi tundumi. Ka ambaci wanda ka fi so a duniya, wannan kafanka da ya ji ciwon nan yanzu zai warke. Cewa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, take kafansa ya saɓe. Take kafansa ya saɓe, ya warke. Amma kai yanzu ka gashi a wajensa mashirka ne wannan. To gashi nan Abdullahi Ibn Umar yana cikin abadila ba. Kuma hadisin nan Abdullahi dan Abbas ba in ban manta ba ya ruwaici hadisin nan, shi ma akwai yana da wannan hadisi. Dukkan su biyu suna cikin abadila guda biyar din. Su biyu nan kawai in ka cire su a cikin malaman hadisi, ka cire wani ɓangare a cikin addini. Gashi abin da suka ruwaito mana. Ku kuma kun ce ba kwa neman taimakon manzon Allah. To ga Abdullahi Ibn Umar da kin komandan su shine Khalid. Sha'air nasu a wannan rana shine ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, ya annabi suke kira. Annabi suke kira. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan sahabbai kenan. To shi yanzu kiran manzon Allah yanzu sahabbai su ma sun kafirta sun zama mushrikai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. To yanzu dala wannan fahimta a ina aka musulmin duniya ya san ba mai yin wani abu in ba Allah ba. Duk wannan musulmin duniya shi yasa muke masa sallah, muke masa azumi, muke masa zakka, muke kuma ba wani annabin da ya taba zuwa ya ce a bauta masa ba Allah ba. Sai me? So what?
Shekarun baya ba bai wuce shekara ɗaya ba har mutane malamai izalan Jos, ɓangaren Jos, har daga Lagos akwai wanda ya taso ya zo akan wai su zo su yi mukabala akan rawani fa, wanda ya tabbata sunna manzon Allah fa, ya ce rawani ba sunna ba ne, ya ce gargajanci ne. Eh? To saboda haka a gurguje 'yan uwa musulmi mu dawo kan wayannan tabi'ai muka ambata yanzu. To idan muka baro tabi'ai muka sauko kasa, su ma me za mu samu a wajensu? Me za mu samu? Imam Malik, Anas bin Malik bai taba taka birnin Madina da kafansa ba, bai taba ba. Anas dan Maliku bai taba ba, saboda girmama manzon Allah. Bai taba hawa doki ba Imam manzala sallallahu bai abin Imam Malik bai taba hawan doki ba a garin Madina, bai taba hawa ba saboda girmama manzon Allah. Wa'alam anna hurmatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi wa tawkirahu wa ta'zimahu lazimun kama kana hala hayati. Girmama manzala sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa to daidai yake da kamar yadda yake raye. Wakala Abu Ibrahima Tujibiyu wajibun ala kulli mu'minin mata zakarahu aw zukira indahu an yahda'a. Wajibi ne duk lokacin da aka ambaci manzon Allah a gabanka ka kaskantar da kai, ka ji nauyinsa, ka ji tsoro, ka yi khushu'i, ka nauyaya, ka nusu min harakati daga duk abin da kake yi. Wa ya kuza fi haibatihi, kwarjinin manzon Allah ya kama ka, wa ijlalihi da girmansa, bima kana ya kuzu bihi nafsahu law kana baina yadayhi, da abin da zai riƙe ka yaya zaka ji inda a gaban manzon Allah kake. Yanzu in a gaban manzon Allah yake zai buɗi bakinsa ya ce ya Rasulullahi subhanallahi walhamdulillahi subhanallahi, ya ce iyayenka suna wuta. Zai dubi idon manzon Allah ya gaya masa haka yanzu. To ya abin da in ya a gabansa ne ba za ka iya ka faɗa ba, a bayan idonsa za ka faɗa. Abin yanzu zancen ko? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sun kasance wala kad kana Abdurrahman ibn Qasim yazkuru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fayanzura ila launihi ka'annahu nazaba minhu ad-damu wa qad jaffa lisanuhu fi fammihi haybatan minhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuji Abdurrahman in yana ambatan manzon Allah kai ka ce jini ne yake fita daga jikinsa, harshensa bushewa yake yi garangau saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala kad kuntu ati Amir ibn Abdullahi bin Zubair fa iza zukira indahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baka hatta la yabka fi ainihi dumu'un. Shi wannan Amir bin Abdullahi in aka ambaci manzon Allah a gabansa zai yi kuka, zai yi kuka hatta har hawaye ya kare daga idanuwansa saboda kwarjini manzon Allah da soyayyar manzon Allah. Wala qad ra'aitu Zuhuri wa kana min ahna'in nasi wa aqrabihim fa iza zukira indahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa ka'annahu ma arafaka wala araftahu. Shi kuma in aka ambaci manzon sallallahu kamar bai taba sanin ka ba haka zai kasance, kai ma baka san shi ba. Rikicewa yake gaba ɗaya saboda sunan manzon Allah da aka kama a gaban. Wayannan tabi'i ne fa, ba wai sahabbai ba ne. Wala kad kuntu ani Safwan ibn Sulaiman wa kana min al-muta'abbidina al-mujtahidina fa iza zukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baka fala yazalu yabki hatta yaqumu an-nasu anhu wa yatrukuhu. Shi wannan Safwan ibn Sulaiman ya zama ya fito ba mai yawan bauta, mai ijtihadi, amma in aka ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a gabansa zai yi kuka, bai zai gushe ba yana ta kuka hatta mutane duk da suke wajen za su tashi su bar shi yana kuka. Waruya an katata ta annahu kana idza samiya al-hadisa akhazahu al-awilu waz-zawilu.
Walamma kasura ala malikin annasu kila lahu law ja'alta mustamliyan yusmi'uhum faqala qala Allah ta'ala ya fallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi'i wa hurmatu hayyan wa maytan sawa'un. Wannan Imam Malik kenan. A gurguje wa kana shi Imam Malik mun faɗa bayya bai taba hawa rakumi ko doki ba a kwaryar Madina saboda girmama manzan Allah. Bai taba ba. Bai taba sa takalmi ba a anguwar manzan Allah. Saboda haka idan kana yaudarar kar ka ne kana wai cewa wai yana sa fari, a wannan dai ko saboda kin kashe kuɗi da sauransu da ya kallafa wa kansa, amma lamin ba'idin wa lamin karibin ba abin da ya hada da farin kayan da yake sa dawa da wannan hulan da in ma ka ci majallabiya manzala bai taba sa jallabiya ba, hulan da yake sa wa kansa ne bai taba sa irinsa ba. Amma girmama manzan Allah, soyayyar manzan Allah wajibi ne. Saboda haka ko sallah kake ko azumi kake in baka girmama manzan Allah, sai na Umar ya ce ya Rasulullahi la anta ahabbu ilayya, wallahi kai ne mafi soyuwa gare ni duk duniyan nan da iyalaina da matana da dukiya na banda kaina. Manzo Allah sallallahu bai bar shi ba, ya ce masa ilam ya Umar la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna jambayhi. Imanin ɗayan ku ba za ta cika ba, billahi la ilaha illa huwa, sai mutum ya so ni fiye da ran da yake tsakanin hakarkaransa. Wannan Dr. Jaki ba zai ba da ransa saboda manzon Allah ba, wanda yana ganin sa mutum ne kamar sa, to ya zai iya ba da ransa? Eh? Ka duba yadda su sai Imam Ali suke girmama manzon Allah. Manzon Allah ne fa ya ce masa a sulhul Hudaybiya ya goge Muhammadu Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi ba zai iya ba. Ya ce ni manzon Allah ni na gaya maka, ni nake baka umurni ka goge Muhammadu Rasulullahi ka sa masa Muhammadu Ibnu Abdullahi. Ya ce wallahi Rasulullahi ba zan goge ba. Ya gaya masa na uku, ya ɗaga hannunsa sama ya ce Rasulullahi kaga wannan hannu, ya ce wallahi tallahi ba zai goge Muhammadu Rasulullahi ba. To in na goge Muhammadu to me na zo yi a duniya? Umarni aka bashi, amma umarnin da ya sabawa ladabin janabin manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi ba zai iya ba. Sai manzon ya ce nuna min inda aka rubuta Muhammad, sai ce gashi nan. Sai ya ɗauki yayi cancel ɗin wajen, sai ya ce to ka rubuta musu Muhammadu Ibnu Abdullahi. Dubi yadda suke girmama manzon Allah. Saboda haka maganan cewa ka sa riga, wannan abin da ka sa kawai ka sa ne ganin damanka. Yawa, wannan ganin damanka ne, babu abin da ya haɗa. Warawa Tirmizi an Anas. Ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju ala ashabihi min al-muhajirin wal ansari wa hum julusun fihim Abu Bakr wa Umar fala yarfa'u ahadun minhum ilayhi basarahu illa Abu Bakr wa Umar fa innahuma kana yanzurani ilayhi wa yanzuru ilayhima wa yatabassamani ilayhi wa yatabassamu lahuma. Manzala zai fito wa sahabbansa al-muhajirun da ansar, ya ce ba wanda yake iya ɗaga kansa ya kalli manzan Allah saboda kwarjini manzan Allah, sai mutane guda biyu nan kadai, sai na Abubakar da Umaru, su suke iya ɗaga kansu su kalli manzala, manzala ya kalle su, su yi wa manzala murmushi, shi manzala shi mai yi musu murmushi, in ji Anas a cikin hadisin Tirmizi. Warawa Usamatu bin Sharik qala ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hawlahu ka'annama ala ru'usihim tayrun. Yace na zo na wajen manzon Allah tare da shi akwai abu, sahabbansa sun kewaye da shi, sahabban nasa kai ka ce sun su ne a kansu saboda girmama manzon Allah, ko motsi ba sa yi, saboda in sun su ya zauna a kanka in kai motsi zai tashi ne. Ta wani mawaki mai kiwon sun su baya daga hannu, in kana daga hannu za su ɗauka kwakore su ne. To kai ka ce saboda nusuwarsu sun su ne a kan sahabbai, ko motsi ba sa yi. Ka duba yadda suke girmama manzan Allah. Wa bi hadisin Sifati in iza takallama aqraka julasauhu ka annama ala ru'usihim tayrun. To wannan shine yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ba za mu ci lokaci ba maganan soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa kala Barra'u ibn Azib: laqad kuntu uridu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil amri fa uakhiruhu sinina min haibatihi. Kajiba Barra'u yana cewa, ya ce ina da buƙata a wajen manzon Allah, ina so in zo in tambaye shi wani abu. Barra'u ya ce zan in yi shekara da shekaru in gagara tambayansa saboda kwarjinin manzon Allah. Saboda haka wayannan su muka san shine girmama manzon Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa farin riga ko barin dogon gemu ko dangale wando, wannan duka ba shi da alaka da soyayyar manzon Allah kwata kwata, lamin ba'idi wa lamin karibi. Yawa maganganunka da ladabinka da kaskantar da kanka da irin wayannan shine zai a gane alaman yaya soyayyarka yake ga manzon Allah. Amma kai tun da aka tashi da kai manzon Allah ka mai da shi kamar wani boyinka ko abokinka ko ni sa'anka, duk wani firici in ya zo haka zaka furta shi ya fita akan manzon Allah. Baka ganewa cewa ba wannan da manzon Allah kake magana, baka ganewa fa da wannan ba da babanka kake magana, baka ganewa wannan fa da almajirinka kake, baka bambantawa. In kana magana cewa yanzu ko a cikin gidanku in zaka yi magana da mai gadinka da mai maka wanke-wanke da mai maka shara, da baka bambanta su da jatumarka da mahaifinka da almajiranka, kowa irin lafazi ɗaya kake musu. Saboda haka malam, babu abin da ya game sa wannan rigan da yake yi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi. Soyayyar manzon Allah da yana da shi ba zai ci mutuncin manzon Allah ya tafi lahira ba. Yanzu gashi nan ya bar ƙananan yara cikin halaka, ya bar ƙananan yara a cikin halaka. Wani yaro ɗan iska shekaran jiya nan, jiya ne wanda nake ji duk so dan ɗaya da na ɗan ji kaɗan na tura magana ya tafi, ya kama sunan iyayen manzon Allah ya ce su wane kafiri ne, wance kafira ce. Allah, ina ladabi, ina ladabi. Sannan wai kuma ECOWAS ya fito ya magana, wai me wannan akidan zai fito ya ce wai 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 ECOWAS ta yi magana. To me bambanci abin da ECOWAS ta yi da naku da kuke yi? Saboda haka musulmai, in dai muna so kafirai da mushrikai da kiristoci su ga girman manzan Allah, sai mu musulman murtaba mun darajanta manzan Allah, sai mun girmama manzan Allah, sai mun kiyaye mutuncinsa. Kalamun da muke furtawa manzan Allah bai dace ba. Saboda haka in wani ya daga wajen musulunci ya faɗa, to me zai sa ya bata maka rai? Na ga Malam Ibrahim Kaduna ya fito ya magana akan wannan yaro da ya kama sunan iyayensu, karara iyayen manzan Allah, kafiri mushriki. To me ribarka? Wani karatu kake koyarwa? Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke faɗa. Ya Allah, ka kiyaye mu dan alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sare mu, Allah ka kiyaye mu dan mutuncin manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yau ma na kwafsa ne ko me? Na kwafsa yau ma.
Me ɗauka ba?
Ya ɗauka, amma na je na sa a wannan.
Exchange yadda kai ran. Amma yayi?
Eh, zai yi, amma dai muryan ba zai yi. Wallahi ni ban lura ba ma.